الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Juma'a 13 ga watan Zulqa'da, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 2 ga watan 6 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023 insha Allahu. A wannan darasi sabo wadda muka farar da shi domin ilmantarwa da karantarwa ga mahajjata yana da matukan amfani da tasiri, musamman a daidai wannan lokaci da muke ciki, domin ƙara ma juna sani dangane da abin da ya shafi farilla na aikin hajji ga wanda Allah Ubangiji ya ba shi ikon zuwa. Kamar yadda muka sani, a daidai wannan lokacin dukkanin mahajjata sun yi niyya domin tafiya aikin hajji, wanda wannan aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa saumi Ramadan wa hajjil baiti. Manzon Allah ya ce an gina musulunci akan ginshiki guda biyar, su ne shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sannan tsayar da sallah, sannan bayar da zakka, sannan azumtan watan Ramadana, sannan kuma ziyartan ɗakin Allah ga wanda Allah ya bashi iko. To ba ƙaramin rabo ba ne Allah Ubangiji ya zaɓe ka, ya baka iko na guziri da dama da lafiya na ziyartar ɗakin Allah mai albarka. Don haka muna fata ga duk wani mahajjaci, Allah Ubangiji ya sa ya yi alhajjul mabrur, wanda manzon Allah ya ce mutum ya yi alhajjul mabrur ba yi da wani sakamako sama da aljanna. Ma'anan alhajjul mabrur shine hajji wanda ya kuɓuta daga dukkanin abin da zai rushe karɓuwan wannan aikin. To da farko za mu so mu kwaɗaitar da mutane dangane da falala da yake cikin aikin hajji, wadda ya ishi mutum izna yana cikin rukunan musulunci. Na farko kenan. Na biyu, ya ishi mutum izna a wannan ƙasa da ake zuwa a yi aikin hajji a gabatar da waɗannan ibada, a nan aka haifi manzan Allah, a nan aka turo manzan Allah, sannan a nan aka yi wahayi aka saukar da Alƙur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan a wannan gari shine yake da dogon tarihi, wanda a nan wannan garin akwai ɗakin Allah, Ka'aba, wanda Allah Ubangiji ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan ɗaki ɗin ya bauta ma Allah a wannan ɗaki ɗin, to ya zama amincacce. Wadda Allah Ubangiji ya ce a yi shela, manzan Allah ya yi shela, wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Ya Rasulullahi, ka yi izini wa mutane da ziyartar ɗakin Allah, da su zo wasu suna tafiya da sawunsu, wasu kuma da su zo akan ababuwan hawa, da su zo daga dukkanin lungu da sako na sassan duniya. Wanda malamai suke ce yatina min kulli fajjin amiq yana nuni zuwa ga idan ka kalli ainihin gurin da Allah ya ajiye Ka'aban, kwari ne wanda gangara mata ake yi. Duk daga yanda mutum zai zo, to gangarawa zai yi ya je zuwa ga wannan kwari, tsakanin duwar watsu, tsakanin zaza, wanda Allah Ubangiji ya ajiye wannan ɗaki mai albarka da alfarma. Wannan ɗaki, kamar yadda ya tabbata, Annabi Ibrahim alaihi salam shine annabin da ya ɗaga ɗakin bayan ruwan dufan ya raba ɗakin. Wato ainihi malaman tarihi sun ce wannan ɗaki yana haɗe ne da Baitul Ma'mur, a yadda a ainihin gurin da Baitul Ma'mur yake tsakiyan duniya kenan, to a nan ne wannan ɗaki yake. Ruwan tufan shine ya wato ya kawar da wani shashi na ɗakin. Annabi Ibrahim alaihi salam kuma shi ya zo ya ɗaga tubalin, mala'iku su ne suka gina. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albaiti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ya faɗa mana lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga tubali na ɗakin, yake ɗaga qawa'id foundation Na ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail suna cewa rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Wanda kuma wato dukkanin annabawa sun zo sun ziyarci ɗakin Allah. Ba wani annabin da bai zo garin Makka ba, kamar yadda masadir na tarihi suka tabbatar. Annabawa, manzanni, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, Annabi Nuhu, Annabi Adam, annabi har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa mana, yana cewa ya ga Annabi Musa a Saniyatul Azraq da akalar raƙuminsa, ya zo yana ziyartar ɗakin Allah yana labbaik Allahumma labbaik. Wani kuma Annabi Ilyas alaihi salam. To buri ne na duk wani wato musulmi mumini ya je wannan waje mai alfarma wanda ya zamo mazhari na Ubangiji a doron duniya. To alhamdulillah, darasinmu zai ɗauki bayani akan yadda mahajjaci zai gabatar da aikin hajji, kuma hajjin da insha Allahu zai zamo alhajjul mabrur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa lahu jaza'un illa aljanna, ba yi da wani sakamako alhajjul mabrur idan ba aljanna ba. Kamar yadda muka karanta, ayoyin Alkur'ani sun zo sun yi bayani akan falalan aikin hajji da matsayin aikin hajji, wanda mun kawo wanda yake cikin Suratul Hajji aya na 28, wa azzin fin nasi bil hajji, wanda Allah ya ce a yi izini, ma'ana wajibi ne ga wanda yake da iko, man istata'a ilaihi sabila. Sannan Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara kwanakin da ake yin aikin hajjin wasu kwanaki ne, sannan kuma a wani wata ne, domin watan da ake gudanar da aikin hajji yana daga cikin ashhurul hurum, watanni masu alfarma su guda huɗu ne a cikin watanni guda 12, wanda Allah Ubangiji ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Adadin wato watanni a gurin Allah watanni 12 ne tun daga ran da Allah ya halicci sammai da kassai. Amma a cikin watannin akwai arba'atun hurum, ƙwaya huɗu wanda su ne ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Ɗayansu shine watan Rajab. Daga Rajab, Rajab shine farda, sai kuma sauran a jere suke, shine Zulqaida, Zulhijja, Almuharram. To shi ibadan hajji ana yin sa ne a wani wata da kuma wani zamani da kuma wani lokaci. Shine Allah Ubangiji ya faɗa, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce shi hajji wasu watanni ne sanannu. Duk wanda Allah ya fardanta mishi aikin hajji to ba zai kusanci matansa ba, ba zai yi fasikanci ba, saba ma Allah, sannan ba zai je ya kama jayayya ba, sannan kuma ba zai yi wani abin da Allah ba ya so ba. Allah ya ce abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya sani, amma ku yi guziri ma kanku da tsoron Allah, domin fiyayyen guziri shine tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsoro na ya kuma abota hankali. To a nan kaga ashe aikin hajji ana yin sa ne a wani lokaci muayyani. Wannan lokaci kuma shine daga wannan wata na wato Zulqa'ida zuwa Zulhijja, wanda insha Allah za mu zo abin da ya shafi lokaci din da kuma daga ranar da ake fara ɗaukan miƙati na ibadan aikin hajji. Amma kafin nan, aikin hajji kala uku ne. Akwai ifradi, akwai kiran, akwai tamattu'i. Wanda idan an ce ifradi shine mutum ya yi niyyan aikin hajji kaɗai, ya zo ne domin ya yi aikin hajji, ranar 8 ga wata zai ɗauki ihrami. Bayan ya ɗauki ihrami ya gudanar da aikin hajji har zuwa ranar 14 ga wata, wanda idan an haɗa kwanakin yakan bayar da kwana 6 ne zuwa kwana 5. Tsakanin waɗannan kwanakin ne ake gudanar da ibada. Wannan shine ifradi. Idan an ce shi kuma kiran, shine mutum ya yi niyyan hajji da umara, ma'ana bayan ya yi aikin hajji zai gabatar da umara. Kaga ya yi niyyan ibada biyu kenan. Umara kuma ba wajibi ba ne, umara sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah kuma mai ƙarfi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya faɗi a haƙƙin umara, Umra wanda aka yi ta ba tare da an saba ma Allah ba, kuma umaran da yadda manzon Allah ya karantar, ba ta da wani sakamako sai aljanna. Wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To shi kiran shine mutum ya yi niyan hajji da umara tare. Shi kuma tamattu'i shine mutum ya je wato ƙasa mai tsarki tun kafin lokacin aikin hajji, sai ya yi umaransa. In ya yi umaransa sai ya yi tahalluli, ya cire kaya, ya zama ɗan gari, ya ci gaba da uzurorinsa. Lokacin hajji sai kuma ya yi ɗamaran aikin hajji ranar 8 ga wata zuwa 9 zuwa 10, bayan an tsaya a Arfa, an yi duk abubuwan da ake yi, ya yi jamra da sauran yadda ake yi duka gaba ɗaya, sai kuma ya yi tahalluli, nan ma ya gabatar da aikin hajjinsa. Wannan shine abin da ake nufi da tamattu'i. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mutum ya yi ibada a fiskan da manzon Allah ya karantar. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba wani riba fiye da mutum ya bi irin yadda manzon Allah ya karantar da abu. Shi al'aslu fil ibada at-tawaqquf. Shi ibada asalinsa shine mutum ya tsaya yanda aka ce yayi, wa yakifa inda amrihi wa nahyihi. Mutum ya tsaya a yanda aka umarce shi, sannan kuma ya tsaya a inda aka hane shi. Ma'ana ma amartukum ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. To wannan darasi namu zai fara ɗaukan nau'o'in aikin hajji kamar yadda muka faɗi nau'o'insu, da kuma rukunan aikin hajji, da kuma yaushe aikin hajji yake farawa, sannan kuma zuwa yaushe ake ƙarewa, sannan kuma menene yake ɓata aikin hajji, sannan menene ya haramta ma wanda ya yi ihrami ya aikata, wanda in ya aikata wannan ya kunce ibadansa, sannan menene yake jawo a yi hadaya, wanda dukka da mu zo kusan waɗannan abubuwa. Wannan aya na 196 cikin Suratul Baqara ya tattare mana wannan aya, ya wannan bayani: wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al hadiyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Wannan aya ta tattara abubuwan da zai sa mutum ya yi hadaya, laluran da zai iya sa mutum ya yi kaza ko ya bar kaza. Wannan ayan kusan ta tattaro wasu shashi daga cikin waɗannan bayanan, sai kuma abin da ya zo daga cikin sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To alhamdulillah, daga ƙarshe kuma sai mu je mu ɗauki abin da ya shafi ziyara, ziyaran manzan Allah, da yanda ake ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallama, da laduba na ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yanda ake ziyaran Baqi'a, da yanda ake ziyaran shahidan Baqi'a, da laduba na zama a Madina. Na so a ce mu fara ɗaukan maudu'in ziyaran Annabi, sabila da mafi yawa mahajjatan yankinmu a Madina suke fara sauka, sannan sai su yi harama zuwa Makka, duk da cewa wasu sukan sauka a Jidda. To amma kaga kamar miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa ne. To kaga idan mutum ya fara sauka a Madina, kaga kafin ya je ya gabatar da ibadansa na aikin hajji zai fara ziyaran masallacin Annabi da ziyaran kabarin Sayyidina Rasulullahi kenan. To da sai mu fara bayani akan ziyaran. To amma mun ɗauki mu fara bayani akan abin da ya shafi arkan ɗin, domin wato abin ya tafi mana musalsal insha Allahu. Daga ƙarshe kuma sai mu je mu dire a abin da ya shafi ziyaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ludubin ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da abin da zaka fara karantawa in ka hangi raudan manzan Allah, masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da in ka shiga masallacin Annabi me zaka fara faɗa, da kuma in da ka ziyarci Annabi salon yadda zaka yi, da yanda zaka shiga, da salon tafiyan da zaka yi, kalmomin da zaka faɗa, da ladabi wajen yin magana a masallacin manzan Allah, duka wannan insha Allah. Duk da cewa idan mai ibada ya je zai ga a dukkanin bigiran akan yi ishara, akwai lauhat Wanda suke ishara zuwa ga nan ne guri kaza, nan ne guri kaza, nan ne guri kaza, nan ne guri kaza. To insha Allahu dai za mu ɗauki wannan abu da sifa na abin da Allah ya bamu da kuma gwargwadon ilimin da Allah ya bamu, domin wato waɗanda za su yi wannan ibada su samu sauƙi, musamman wanda suke jin yaren Hausa, waɗanda kuma suke shirin wani lokaci za su je su yi ƙoƙari su fara ɗaukan ilimi akan yadda ake yi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. To abin da za mu fara ɗauka insha Allah, za mu ɗauki bayani akan rukunan aikin hajji. Rukunan aikin hajji guda huɗu ne. Na farko akwai al-ihram, ɗaura ihrami, mutum ya yi harama, wanda mun buga misali mun ce kaman waɗanda suke Madina, to wajen da suke ɗaukan ihram shine Zulhulaifa, wanda a wannan Zulhulaifa ɗin za a yi wanka, wanka irin na tsarki. Daga nan kuma za a cire kaya irin wanda ake sakawa na wando da duk wani abu da ya shafi ƙaramin wando na ciki da babban wando na waje da zobe da wani abu dai na ado, dukka za a cire. Mutum dai tsaraita ya yi wanka irin na tsarki. In ya yi wanka irin na tsarki sai ya ɗaura ihrami. In ya ɗaura ihrami sai ya yi nafila raka'a biyu a nan masallacin Zulhulaifa, sai ya yi niyya. Imamu Malik ya ƙarfafa niyya da bayyana niyya, ka ce labbaik Allahumma hajjan, idan kuma umra ne ka ce labbaik Allahumma umratan. Mutum zai faɗi haka. Idan ya faɗi haka to nan shine ya ɗauki ihram. To ihram shine rukuni na farko cikin rukunin aikin hajji. Dole mutum sai ya ɗauki ihram, shine wannan tufafi fari da zai ɗaura shi ya yi kwarjalle da shi, sannan ya yi mayafi da ƙwaya ɗaya ya yafa. Wanda insha Allahu idan Allah Ubangiji ya sa ko a karatu na gaba za mu zo da ihramin mu nuna yadda ake yafawa da kuma yadda ake sakawa da kuma yadda mutum zai ɗaura ba tare da ya sha wahala ba, duk da dai idan mutum ya je ana karantarwa a gurin insha Allah. Na biyu kuma akwai alwuqufu bi Arafa, tsayuwa a Arfa, wanda wannan tsayuwan Arfa ɗin rukuni ne daga cikin rukunin hajji, wanda idan mutum wannan ya shige shi to bayi da hajji gaba ɗaya. Alwuqufu bi Arafa, wanda wannan tsayuwan Arafa ɗin akan yi shi ne tun daga ranar 9 zuwa ranar 10. Tsayuwan Arafa akan yi shi ne ranar 9 kai. Tsayuwan Arafa akan yi shi ne ranar 9, sannan kuma a koma Muzdalifa a je a haɗa sallan magariba da sallan isha'i kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Sai kuma tawaful ifada, da mu zo babin ɓangaren sunnoni, wanda a ɓangaren sunnoni ne akwai tawaful qudum, zuwan ka za ka yi tawafi da sauransu, amma duka da mu zo insha Allah. Muna so mu kawo abin da ya shafi farillai da wajibai da kuma sunnoni da kuma mustahabbai. Sai kuma na huɗu, as-sa'yu baina safa wal marwa, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda Allah ya ce a cikin Alkur'ani, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima faman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai kuma a darasi na gaba idan Allah Ubangiji ya haɗa mu, za mu kawo yadda mutum zai ci gaba da ɗaukan darasi a ɓangaren yadda ake gudanar da ibadan aikin hajji. Da fatan mu Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sada mu da alkhairin duniya da lahira, Allah ya saka hajjinmu ya zama karɓaɓɓe, Allah ya saka mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-akfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.